Sunana Kamilu Ibrahim Fage, wanda aka fi sani da Ɗan Hausa, kuma ni ne darakta na wannan shiri mai suna Lulu da Andalu. To, gaskiya abubuwan suna da yawa, kuma yawanci zan iya cewa sirri ne, amma tun da an mun magana bari in faɗa. Babban abin da na yi amfani da shi a Lulu da Andalu wanda ba a saba amfani da shi ba a wannan masana'antar tamu shine yin manipulation na haske domin samar da abin da kake so. Ma'ana shine sarrafa haske domin ka samar da abin da kake so. A kowace fitowa akwai abin da ake kira mood na scene. Ita wannan fitowar akwai abin da shi daraktan yake so ɗan kallo ya fahimta a wannan fitowar. To, mostly, ko kuma in ce mafi yawancin inda muke samun matsala a fina-finanmu shine duk hasken fim ɗinmu idan ka je kana gani sai ka ga duk guda ɗaya ne, duka fari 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 fari, babu canjin haske. Kuma shi haske wato wani saƙo yake aikawa cikin ƙwaƙwalwar ɗan kallo ba tare da ya sani ba, wanda muke kira unconsciously. Kuma muna tura wannan saƙo ne daidai da ita wannan fitowa. Ma'ana, idan ina so a wannan fitowa ya zama na cewa ɗan kallo a ransa bai ji daɗi a ransa ba, to akwai kalar hasken da zan yi amfani da shi a wannan fitowa domin isar da wannan saƙo nawa cikin ruwan sanyi. Haka in farin ciki nake so na isar a wannan fitowa, akwai hasken da zan yi amfani da shi. So wannan shine babban abin da na yi amfani da shi a wannan fim mai suna Lulu da Andalu. Wato shi darakta, abin da ya sa ake ta cewa darakta darakta, duk wani wanda yake set ɗinsa, ma'ana duk wani wanda yake location, to yana ƙarƙashin ikonsa. Ba wai yana ƙarƙashin ikonsa ne haka kawai ba, a'a. Abin da ake nufi shine, misali, akwai mutum 400 a set ɗin, mutum 300 jarumai ne, mutum 100 kuma ma'aikata ne. To duka wannan mutum 300, darakta ya san da zamansa a wannan set ɗin, ya san cewa yana da mutum 400, ya san cewa yana da ma'aikata 100, ya san cewa kuma yana da jarumai 300. Sannan duk wani welfare nasu yana cikin ƙwaƙwalwarsa, ma'ana har kula da lafiyarsu, kula da zamantakewarsu, kula da tattaunawarsu. Shine dalilin da yasa idan an fita location, idan darakta bai ga damar wata hira da ake a wani dandali ba, zai iya cewa a tashi, ko kuma ya tsayar da aikin ya ce a tafi aje a sarara ko a huta, domin yana kula har da ƙwaƙwalwa ta duk wanda yake wannan set ɗin, ba wai iya jarumai ba, har ma'aikatansa. To, duba da cewa an kawo wasu mabambantan ma'aikata kamar yadda muka nema daga wajen producer kuma ya cika mana, aka kawo su daga wannan makociyar masana'anta tamu ta Nollywood, kuma ga ma'aikatanmu da muke da su a nan. Tambayar ita ce, ya aka yi, wani synergy muka samu? To abin da na yi, dabarar da na yi shine sai na kira meeting tun kafin a fita aikin, sai na gabatar da kowa, kowa ya san kowa, kowa kuma ya san aikin kowa. Sannan kuma na shirya wata alaƙa a tsakanin su waɗannan team nawa, domin da wannan alaƙar ne zan samar da abin da nake so. Duk da wani lokacin darakta, duk daraktoci mun sani muna so mu ga an ɗan yi faɗa a set ɗin tsakanin crew, domin ba mu fiye so ya zama na cewa jituwar ta yawa ba, don in jituwar ta yawa yana samar da kasala ko wani abu makamancin haka. Amma in ka ɗan ga wani kamar an ɗan yi rikici, sai ka daidaita, to za ka ga aikin yana, wancan yana sanya gogayya da wannan, wannan yana sanya gogayya da wannan, domin a ƙarshe a samar da abu babba mai kyau kuma guda ɗaya. Akwai wani scene da ba zan manta ba a Gidan Makama da muka tashi ɗaukan sa. Farko mun so ya zama na cewa mun yi amfani da visual effect, domin a nan ne na fara nuna maka ɗan kallo su wane ne Lulu da Andalu, waɗannan aljanun Lulu da Andalu. Na fito da su a matsayin iska kuma suka zama hayaƙi a lokaci ɗaya, sannan suka shiga jikin Sauban da Jidda. A nan na fara nuna. Da farko sai na ce zan yi amfani da visual effect, ma'ana siddabaru, wato a kwamfuta na je na zana abin da nake so na samar. To amma yadda masana'antar shirya fina-finai ta duniya ta ci gaba yanzu, ana ƙayyade ko kuma in ce ana gocewa amfani da siddabaru. An fi ƙwarewa yanzu, an fi nuna ƙwarewa da bajinta idan kai abin da ake cewa practical effect, ma'ana ka samar da shi a set ɗin kuma ka samar da abin da kake so. Daga nan sai na ce to ni ma fa ba za a bar ni a baya ba, zan yi amfani ne da abin da ake cewa practical effect, ma'ana in samar da shi. Kuma haka na samar da wannan fitowa kuma ta fita yadda ya kamata, domin bayan gama fim ɗin akwai mashahurai kuma ƙwararru kuma masana fina-finai wanda muka bawa suka kalla kuma suka yaba, domin mun ƙoƙarta wajen samar da wannan abu a wannan lokaci. Sannan akwai wata fitowa wadda cikin dare muka ɗauke ta, ƙarfe 3 na dare muka ɗauke ta. Wannan fitowa ta wahalar da mu, domin a can baya muna da wani haske mai ƙarfi wanda ya tare mana hotonmu.
Mun kalli frame ɗinmu ya tare shi. Daga baya kuma ga fitilunmu da muke son mu sa. Saboda haka sai da muka yi amfani da ƙwarewa shi ma muka kashe wancan haske da ya lalata mana hoto, sannan kuma muka samar da haskenmu wanda muke so ya samar mana da abin da muke so, kuma muka samar da abin da muke so. Sannan akwai fitowa ta uku wadda ita ma ta bani wahala. Wato akwai wani waje wanda shi Sauban yake faɗuwa, wani haske yake taɓa shi. Wannan wajen ya wahalar da ni domin fitowa ce wadda kusan zan iya cewa farko da sanyi ta fara, sai ya faɗi. Da ya faɗi sai heat ya shigo. Shi Dogara ya fara tambayar menene ya faru. Ita kuma wadda suke tare ita ma ta hau. So wannan tension ɗin aka tashi, sannan kuma a daidai wajen 70% na wannan fitowa sai aka ƙara yin ƙasa. Sannan kuma daga ƙarshe ya ƙara tashi. To duk wata fitowa mai irin wannan tana wato da wahala ga duk wani darakta wajen samar da ita, domin ya fara da sauƙi, ya tashi, ya gangara, ya ƙara tashi. To ƙwaƙwalwarka gaba ɗaya a sanda za a yi wannan fitowa tana yin aiki ne har sai ka samar da abin da kake so. To albishir ɗin da zan musu shine duk wani nau'i na ɗan kallo wato da abin da yake buƙata mun samar da shi. Wanda suke kallon fim domin nishaɗin soyayya akwai a cikin Lulu da Andalu. Wanda suke kallon fim domin rikici da hargitsi akwai a cikin Lulu da Andalu. Wanda suke kallon fim domin abin tausayi ko abin burgewa akwai a cikin Lulu da Andalu. Wanda suke kallon fim domin ƙyale-ƙyale da kuma zallar aiki da abubuwan bajinta da aka samar akwai a cikin Lulu da Andalu. To ina kira ga dukkan 'yan kallon fina-finanmu na Hausa da ma waɗanda suke kallon fina-finai na ƙetare da su zo su jarraba wannan fim. Insha Allahu ba za su ga wani abu wanda ya saɓa da son zuciyarsu ba. Za su ji daɗi domin mun yi aiki tuƙuru kuma Allah ya taimake mu mun samar da abin yadda ya kamata. Bayan tsawon lokaci da muka ɗauka na tantancewa da kuma dubawa da lalubo inda ya kamata mu fara kawo muku wannan shiri namu mai suna Lulu da Andalu, yanzu jira ya zo ƙarshe. Insha Allahu daga ranar 2 ga watan Janairu na shekara ta 2023 za mu fara kawo muku wannan shiri namu ingantacce tsararre da misalin ƙarfe 7:30 na dare a tashar DSTV, wato Africa Magic kenan, da kuma tashar. Za mu fara kawo muku wannan shiri wato daga ranar 2 ga watan Janairu na shekarar 2023 insha Allahu da misalin ƙarfe 7:30 na dare a tashar Africa Magic Hausa, wato kan DSTV kenan, da kuma Go TV. Sannan waɗanda suke kallo a YouTube kuma ba a bar ku a baya ba, da misalin ƙarfe 8 na wannan rana za mu ɗora muku fim ɗin wato Lulu da Andalu kacokan akan wata zazzafar tashar mu TY Shaba TV. Ku garzaya domin ku kalla a nan ko kuma ku garzaya ku kalla a Africa Magic. Duka naku ne kuma don ku muka yi. Muna godiya.